Tambaya ta karke yake cewa Allah ya ji kan Malam Albani, amin. Don Allah malam, a yi mani bayani game da ɗaukar hoto, malamai na gwara kanmu a kansa. Na gode. To, ji tambayar da yi, malamai na gwara kanku akan hoto. Babu wani gwara kai game da hoto jama'a. Game da abin da ya shafi hoto, magana ɗaya ce, ita ce hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waɗanda suka zo a cikin Bukhari da Muslim da Musnad na Imamu Ahmad. Malaman aƙida, malaman hadisi muhaqqiquna suka yi bayani game da waɗannan hadisai dalla-dalla ba tare da wani tawili ba. Shi ne hoto haramun ne. Mun yi wannan karatun tun a tafsirin ayoyin Suratu Ali Imran, ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki: la yattakhidhil mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay illa an tattaqu minhum tuqa. Wannan ayar a ƙarƙashinta mun ambaci hadisi ingantacce da Imamu Ahmad ya ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa: ashaddun nasi azaban yawmal qiyamah man qatala nabiyyan aw qatalahu nabiy wa Imamu dalala wa musawwirun min al-musawwirina. Annabi ya ce wanda ya fi kowa ɗanɗana azaba a ranar alƙiyama shine mutumin da annabi ya kashe shi ko ya kashe annabi, don annabawa ba sa kisa bisa ga zalunci. Ko ya kashe annabi, ma'ana ta'addancin shi ya ƙetare duk sauran mutane, har ta'addancin shi ya kai ya kashe wani annabi daga cikin annabawa. Annabi ya ce wannan mutum ya fi kowa ɗanɗana azaba a ranar alkiyama. Sai annabi ya ce mutum na biyu wa Imamu dalala, da mutumin da yake jagora a cikin ɓata, ma'ana duk wata ɓata, duk wani kira zuwa ga ɓata, duk wata ɓarna ana ganin shi a kan gaba, shine jagora, shine Imam a cikin ɓata da ɓarna a bayan ƙasa. Annabi ya ce to wannan mutumin yana daga cikin ashaddun nasi azaban. To sannan sai mutum na uku, annabi ya ce wa musawwirun minal musawwirin, da mai zane ko mai hoto daga cikin masu yin zane da hotunan abubuwa masu rai. A ƙarƙashin wannan ayar da wannan hadisi da muka kawo, mun yi gamsasshen bayani game da ina hukuncin hoto, nau'in hoto. Akwai hoto mai mutum mutumi wanda yake da status, akwai hoto wanda yake da inuwa wanda ake yin shi a jikin kyalle ko bana ko yadi ko takarda ko wani abu. To sannan akwai hoto wanda ya bayyana a zamani wanda suna kiran shi da at-taswir al-photography, ma'ana hoto wanda ake amfani da shi da kyamara ake ɗauka, ko kyamarar waya ko kyamara dai da ake amfani da ita a shaguna da wurare na ɗaukan hoto, da duk wani abu da yake hoto ne na abu mai rai. Malamai suka ce wannan hoton haramun ne in banda wanda aka yi istithna'i, in wanda aka yi exception, aka yi togaciya, kamar passport, international passport, status, hoto a ɗakin bincike, laboratories, da wasu wurare makamantan waɗannan. Su ne kaɗai malamai suka yi togaciya a kai. A wancan lokaci da muka yi bayani dalla-dalla, mun gabatar da wata risala, ma'ana wani littafi wanda asali littafin thesis ne ko dissertation na wani malami da ya yi a wato bincike ne na masters degree, ma'ana MSc ɗin shi ya yi ne akan hoto.
Babu wani nau'i na hoto da ya bayyana a wannan zamanin face sai da ya kawo shi a cikin wannan littafin, kuma ya bayani game da menene hukuncin musulunci game da shi. Game da hoto kam, gaskiya malamai ba su yi sassauci ba, don matsala ce asali ta aƙida, ba matsala ce ta fiƙihu ko ta furu'a ba. Asalinta, tushen matsalar aƙida ce, tauhidi ne. Duk abin da ya shafi aƙida da tauhidi, malamai ba sa sassauci game da shi, don shirka za ta iya shigo maka baka sani ba. Don haka asali game da hoto, kowa ya ji da kyau jama'a, matsayarmu game da hoto, dukkan hoto haramun ne, sai dai haramcin mataki-mataki ne. Ko shakka babu, hoto a matsayin gunki, haramcin shi ya fi hoto a jikin takarda ko bana ko kyalle ko wani abu makamancin wannan. Hoto a jikin takarda ko bana ko kyalle, haramcin shi ya fi tsanani fiye da hoto da ake ɗauka da kamara, hoton da a yau a zamani ake kiran shi da hoto a tsari na soft copy. Hoto a soft copy duka hoto ne jama'a, ya kamata mutane su san wannan. Inama hukuncinsu ne yake shan bambam. Hadisi ya zo a cikin Bukhari, sahabi Abdullahi dan Abbas ko Ibn Mas'ud, ba ni iya tunawa, wani mutum ya tambaye shi game da ina hukuncin zane hoto, zana mutane da hoton abu mai rai. Sahabi Abdullahi dan Mas'ud ya ce, to bari na faɗa maka abin da na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce waɗannan masu zane, masu hoto sun fi kowa shan azaba a ranar alkiyama. Sannan za a ce da su, za a tirsasa musu, a kallafa musu, sai sun busa wa abin da suka zana rai. Hotunan da suka ɗauka sai sun busa musu rai. Wannan mutumi da ya ji wannan fatawa sai fuska shi ta sauya, don sana'a shi ce, ina fata mun fahimta, hanyar da yake cin abinci kenan. Sai bai ji daɗin fatawar ba. Sai wannan sahabi ya ce, to in ya zama babu makawa sai ka yi sana'ar hoton, sai ka zana, sai ka rubuta, sai ka ɗauka, to ka riƙa zanen abin da ba shi da rai mana. Ina fata mun fahimta. Don haka ana magana ne akan hoton abu mai rai. Don haka idan abin da ya shafi hoto ne na abu mara rai, wannan babu laifi, ya halatta ka je ka yi ta ɗaukan hotunan gidaje, hotunan teku, hoton bishiyoyi, hotunan duwatsu, hoton daji, hoton tituna, hoton motoci da abin hawa. Ka je ka yi ta ɗauka kana sanya su a frame babba kana siyarwa. Wannan kam ya halatta ka je ka yi ta yi. Ina fata mun fahimta. Amma hoto na mutum ko hoton wata dabba mai rai, wannan kan bai halatta ba. Kuma hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sani muna taka tsantsan ƙwarai da gaske gurin halatta abu da haramta shi. To amma tun da ka ji game da hoto an ce haramun ne, ba daidai ba ne, sai wanda aka yi togaciya a kai, to muna da nassi ne a kai jama'a. Wannan ita ce matsayarmu. Ya rage wani zai ce, to ai ya ga shek wane da su Dakta wane da profesa wane suna ɗaukar hoto da su da almajiransu suna yaɗawa a social media, Facebook, Twitter da sauransu. To ka je ka tambayi waɗannan malaman me dalilansu, amma dai ya kamata ka san matsayin hoto da hukuncin hoto a musulunci. Kada ku manta, a wancan lokacin sai da muka gabatar da hatta fatawar Sheikh Nasiruddin Al-Albani, muka danna ta a audio kasad ya ɗauka, in ba ku manta ba, don ni ina iya tunawa. Ma'ana don ka fahimci ba wai mu ne muka kaɗaitu da wannan fatawar ko makarantar Albani ce ta kaɗaitu da wannan fatawar a Najeriya ba, a manyan malaman duniya ma a kanta suke. A Sheikh Albani har a cikin wannan fatawar da muka sa yake Ba da labarin wani abu da ya faru da shi da wani malami. Ya ce ya hau mota da shi da wani malami za su yi tafiya. Ya ce sai bayan sun sauka suka isa gidan malamin. Ya ce yana shiga falon malamin sai ya ga wani katon hoton malamin malamin, wato ya sanya hoton shehin shi a falon shi kenan. Kasan ana yin haka tabarrukan ko? Ya ce sai ya ga hoton wannan malamin, hoton malamin malamin shi. Sai tambaye shi, ce wannan hoton ai ba kyau. Ya ce ai hoton zane da hannu aka hana, amma wanda ake ɗauka da kamara ai ba a hana ba. Kun sai yana daga cikin tawilin da ake yi. To sai Albani ya tambaye shi hadisan da suka zo game da haramcin hoto, wace manufa ce ta sa aka haramta hoton a cikin waɗannan hadisan? In baka fahimci illatun nahyi wa tahrimi ba, ba za ka fahimci dalilin da ta sa aka haramta hoton ba da dukkan nau'in hoto. Wannan sai ba da amsa ya ce e, ai an haramta ne saboda kwaikwayon halittar Allah. Don haka wanda yake zane ai yana kwaikwayon halittar Allah ne. To sai Albani ce to ai kamarar da za a yi amfani da ita ta fi kwaikwayo halittar Allah fiye da zanen hannu da za a yi. Ko ba haka ba ne jama'a? Ashe kenan illatu tahrim, manufar da ta sa aka haramta hoto, hoto na zane, illar ta ma fi ƙarfi a cikin hoto a taswir al-photography. Ina fata mun fahimta. Don haka game da hoto jama'a, kun dai ji matsayarmu. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. Sai dai a yi ta ma mutane wa'azi, ana karantar da su a hankali a hankali. Amma fa matsalar hoto a yau to ta shiga ko'ina jama'a. Malamai da ake tsammani su za su faɗakar, sai ya zama su ne ma suke yi. To kaga abin ya zama fitina da shubuha kenan. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu.